Bayan share sama da shekaru 50 bisa tsohon tsari, gwamnatin Najeriya ta ce tana shirin kawo sauyi bisa tsarin ilimi, tare da soke tsarin sakandare da ke da tsohon tarihi. Maimakon shekaru 6 a makarantar firamare da kuma shekaru 6 a ƙarama da babba na sakandare, Najeriya na ƙoƙarin sauya tsarin ilimi zuwa shekaru 12 babu hutu. Ma'ana yin haɗakar firamare da sakandare a tare babu tsaiko, kafin ɗaliban su kama hanyar kaiwa ga jami'a cikin tsarin 12 da 4 da gwamnatin ke ƙoƙarin yi a yanzu. To sai dai tun ba a kai ga ko'ina ba, sabon tsarin na fuskantar turjiya daga ƙwararrun da ke masa kallon da sake. A shekarar 1976 ne Tarayyar Najeriya ta fara aiki da tsarin da ake neman sauyawa a yanzu. To sai dai kuma shekaru 50 bayan nan, yara miliyan 18 ne suke gararamba sakamakon gaza samun ilimi a Najeriya, inji UNICEF. Soke tsarin yanzu dai na nufin kawo ƙarshen ƙanana da manya na sakandare, abin da ake ganin da zai iya hargitsa tsarin ilimi da kuma kawo kokwanto a kan dubban malaman da suke sana'ar koyarwa. Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section na wannan rahoton. Sunana Nafisa Suleiman.